Sarki biyu ɗin in ban da can bakin kududdufin nan na gabar da ɗakin karatu na Haɗeja a yanzu, ba inda aka kashe tarin mutane da dawaki haka. Don tun sa'ad da sarki ya dawo ya sauka ya zauna a sauran tambura yana duban yamma, ana ta kashe kashe-kashen nan a gabansa. Sarkin algaita yana daga bakin ƙofa yana busa. A nan shafi na 6 a cikin tarihin Haɗeja ya ƙare, sai kuma shafi na 7 a gaba a cikin tarihin Haɗeja. Za mu ci gaba. Kuma duk wanda aka kashe sai ya sanar da sarki ta cikin busar, ya ce da shi, bajimin saraki kaka da saraki wan maza na Garba bonin giwa, ina faɗa ma magana don ka sani wane magajin wane ya biya, ya cika yanci, ya riga mu gidan gaskiya. Daga nan sai ya ci gaba da yi wa sarki busa da kuma yi wa mazaje kirari. In an sake harba wani ko wasu, ya sake sanar da sarki. Haka shi ma sarkin jauje yana daga bakin ƙofar soran da sarki ke zaune yana ta kiɗa yana waƙa, ga ma irin waƙar da yake yi. Muhammadu ne toron giwa na san ba kawo raini sarki, gagara gasa giyan alƙali uban mabuɗi karimin sarki, giyan turaki uban madaki, na Ahmadu angon kura kana ɗaka ke gayya na Garba. Da fitarka a watse ɗaiɗai na Audu Wurdi da gogon ɓauna, jitau na jarma gidan jitau na jarma abin ƙauna. Bisa ga lumana sarki aka kira ka Katagum kaje, haka kaje sharfar kazo, in ku babu lumana hurdi ƙofa ta sa ma bai je ba, bare su ba rikicin mai nisa. Ka lura Muhammad na Garba, ga sarkin Malle sai yawo tutur, ga sarkin Bida da ma Sarkin Sudan na Kwanta Gore, ka duba sarki duka sun gudu don tsoro. Uban Kabo Mamman da gudunsa a goranta masa, kuma koko a kama shi na san bagari kisa take ki gudu gari shahada ta fi da wulaƙanci ɗibgau, shahada ta fi Muhammad.